Inna lillahi, Allah ya yi wa fitacciyar 'yar TikTok rasuwa, wato Hadiza Mogo, 'yar uwa ga Manga Motors. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu an hango mutane, musamman ma 'yan masana'antar TikTok, Facebook, IG da dai sauransu. Inda a halin yanzu kowa ya fara fitowa inda yake tofa albarkacin bakinsa bayan da aka yi rasuwa da ta girgiza masana'antar TikTok da Instagram. A halin yanzu fa fitacciyar celebrity wadda fa take zaune a jihar Abuja, 'yar uwa ga Manga Motors. To a halin yanzu fa Allah ya ɗauki abarsa. To a halin yanzu several mutane, ko kuma dai in ce mutane daban-daban fa sun fara fitowa inda suke tofa albarkacin bakinsu bisa wannan mutuwa. Inda muka hango irin su Hassan Makeup da dai sauransu, inda suka fito suka fara tofa albarkacin bakinsu. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Post ɗin da ta yi na ƙarshe a duniya shine shekaran jiya, wato ranar Asabar. Sannan kuma tun kafin wannan post ɗin ya 24 hours ake ta yaɗa cewa ta mutu. Har yanzu dai babu hujjar cewa da gaske ɗin ta mutu, amma kuma mutane da yawa suna zuwa post ɗin nata suna rubutawa su ji ko da gaske ta mutu ko bata mutu ba. Wasu ma suna bibiya DM ɗinta su ji ko lafiya take ko ba lafiya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Yanzu muke samun labari akan rasuwar wannan baiwa Allah, wato Hadiza Mango, ko kuma in ce Mago. Wasu da yawa za su yi mamakin cewa ya aka yi suka ga ana ta posting haka, wace ce ita? Wanda ba su san wace ce ita ba, ita tana ɗaya daga cikin management ɗin da take kamfanin Manga Motors na garin Abuja kenan. Allah Ubangiji ya ji kanki da rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Har yanzu ba mu samu wani cikakken labari dangane da mutuwar tata ba, amma ta yi kwana 2 gaskiya ba ta yi posting a account ɗinta ba, all handle ɗinta. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Jama'a, ku taya ta da addu'a. Allah shi yake da iko kuma shi yake da lokaci. Shi yasa mata ku ji tsoron Allah. Idan kun mutu a duniyar nan, ba ku san me za ku tafi ku bari a cikin duniyar ba, tunda mutuwa ba ta da lokaci, ba ta da wa'adi. Shi yasa Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala ya bawa kanshi sanin gaibu. Allah jikanta da rahama.
To gashi nan ku liƙa gani, gashi nan wannan ga ta nan dai Hadiza Gago kulle tana cikin trending ɗinta, tana cikin gama, tana cikin kashin kuɗin, tana cikin D7 Pro, tana cikin 17 ɗinta. Allah ya mata rasuwa jiya ta posting ɗin wannan posting ɗin. Jiya ta rasu. Ubangiji Allah ji kanki, Allah sa kin huta, Allah kwanta, la haulu la quwata. Yarinya mai kirki, amma ku kuma trending ku komi kwanta ku komi kwanta ku ne.
Jama'a, wani rasuwa na gani. Ni har yanzu ma ina so in ƙara tabbatarwa cewa da gaske ne. Dodi na san da gaske ne, tunda dai na gani a page ɗin wa'inda ba za su yi ƙaryan ta rasu ba ta rasu ba. Baiwar Allah nan ni ban san ta ba, hasali ma a TikTok ko a IG ba a taɓa sako min videos ɗinta ina scrolling video ba. Wallahi ban san wannan Hadiza Manga Mago ne ko Hadiza Mago ne ko, ban san ta ba. Ban san ta ba kwata-kwata, amma wallahi sai da ta rasu ma aka fara sako min videos ɗinta ana nuno min ita. Amma kun ga yadda rasuwar baiwar Allah ne ya shiga jikina, kun ga yadda nake jin kamar wata irin wata ta wace wacce ta rasu, ko wata irin wanda nake jin ta rasuwan irin akan rasuwan nan zaka shi. Idan har kina da hankali ko kana da hankali, zaka zauna kai wa kanka karatu akan rayuwa. Ubangiji ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sada ta da mala'ikun rahama, Allah ya kyauta zuwan namu bayan nasu, Ubangiji ya sada ta da mala'ikun rahama, Allah ya sa can ya fiye mata nan. Amma dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, wa'inda kuka santa da wa'inda kuka san wannan ɗinta, a ɗauki account ɗinta na social media gaba ɗaya a cire pictures ɗinta da videos ɗinta ma da ake dawowa, especially videos ɗin da take rawa. Ba ina yi na wannan ba ne, ina so ne dan Allah dan Annabi a duba, ku sharing ɗin wannan videos ɗin ya je inda ya kamata. Dan Allah dan Annabi a samu a cire wa'innan videos ɗin da take yi. Kun ga dai irin wannan ko? Shi yasa wani lokacin kai kadai ko baka da mafaɗi ka ke zama kai kadai kai wa kanka faɗa, saboda da me maka faɗan da kai da ake wa faɗan, wata rana ba kwa duniyar, wata rana mutuwa ce za ku yi gaba ɗaya. Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Waɗanda suka rasu Allah ya sa su can ya fiye musu nan. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu mutu muna masu ambatan sunan shi. Wallahi rasuwar baiwar Allah nan yanda ya shiga jikina, ni kadai na zauna a tsakanin jiya da yau, da ɗazu da daddare zan ce ku zuwa yau da safe, haka kawai nake zama nake duba videos ina na ga me na yi wanda irin bai yi ba, ko kuma a story dai na san a wannan ina kawai irin story ne haka in yi na nishadantar da mutane, amma dawowa nake yi in gani ko na yi wani abin da yau aka ce babu ni.
Za a dawo da shi ana sawa ana kafe ni ko wani abu ina gani. Amma irin wa'innan, ita yanzu wannan, yanzu misali kina neman suna a media, kin yi shi, kina neman dukiya a duniya, kin shiga kin fita, kin yadda duk abin da zaki yau in cewa aka ki daina ibada, ki daina me dan ki suna ko ki arziki, zaki yi. Amma yanzu ina yake? Idan ran da aka ce fa babu kai, kai kadai ɗin nan fa, kai ɗaya za a ɗauka a je a rufe fa. Babu sunan, babu kuɗin, babu dukiyar, babu komai, kai kadai. Ya Ubangiji Allah, Allah ka sa mu mutu muna masu tsoronka. Allah ka sa mu mutu muna masu tsoronka. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana zukatan mu. Wannan baiwar Allah babu wanda zai kawo mata rasuwa nan da shekara 20 ma masu zuwa. Amma yanzu a kwana ɗaya fa an yi an gama, a rana ana gobe za ta yi rasun ma fa ta yi posting fa a page ɗinta fa. Ni abin da ban gane ba har yanzu, hatsari ta yi ko rasuwa ne kawai na farar ɗaya? Ya Ubangiji Allah ka jikanta, Allah ka mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya kyauta zuwan namu bayan nasu. Ya Ubangiji Allah ka sa mu mutu muna masu ambatanka, Allah ka sa mu mutu muna masu tsoronka, Allah ka jikan wa'inda suka riga mu yan gaskiya. In namu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ita kuma da tata ta kare, ya Ubangiji Allah ka sada ta da mala'ikun rahama, Allah ka bata ikon amsa tambayoyin kabari. Wallahi jin baiwar Allah nan nake yi kamar wata tawa, kawai rasuwanta ne ya shige ni. Masu sa videos ɗinta suna sa mata wannan rest in peace ɗin nan, ya fi ku samu hotonta kusa akan videos ɗinta, especially wa'inda take rawa. Don girman Allah, wa'inda suka santa su cire videos ɗin nan akan social media, ko kuma a yi ta reporting account ɗinta har a samu su rufe account ɗin. Ita ma videos ɗinta, don Allah ku daina sa videos ɗin. Ban ga amfanin a ci gaba da yaɗa videos ɗinta ba, ko hotunan ta nema, ballantana videos. Ya Ubangiji Allah ka ba mu ikon mu ci gaba da tsoron ka har ranar da mutuwa za ta riske mu. Kullum idan kika tashi ki tuna cewa yau idan kin farka, gobe ba lalle a farka da ke ba, saboda a cikin Alkur'ani ma aya ce, kulli nafsin za'iqatul maut, babu mai ran da ba zai zama mamaci ba. Dan Allah dan Annabi, mutane a kullum in muna al'amura muke tuna cewa wata rana za mu wayi gari babu mu, wata rana za mu wayi gari babu mu. Wanda aka yi duniyan domin shi ma yanzu babu shi. Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Wa'in wata rana labarin ma, wallahi masu ba da labarin mu wata ran babu su. Allah ya ci kanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya kyauta zuwan namu bayan nata.
Allah sarki rayuwa. I was scrolling on TikTok sai na ga rasuwan wata baiwar Allah, Hadiza, da ta rasu like 22 hours aka ce. Da na duba comment section na ga ta yi commenting, ta ce her last post was 22 hours ago, sai aka ji news ɗin rasuwanta. That's life for you. Ta yi post, she looks so beautiful, she looks so irin like ba wani alamun ciwo a jikinta, babu wani komai. But then rai kuma sai halinsa at the end of the day. Da Allah wannan abun baya sata mana example, like irin it can happen to me, it can happen to you, it can happen to irin like inda muka ɗauki rayuwa, what's going on? The same thing that ina kallon bidiyon, I now recall kan rasuwan marigaya Aminu S. Bono lokacin irin like it was na zo Kano kenan, I saw his comment on that post ina irin that same day, "Daddy, welcome to Kano." Naga comment in shi. So I was lying down, na kira number shi, not knowing da cewa ya riga da ya rasu. Ina kira bai ɗauka ba. I was even being upset, na ce, "See this person ya mun comment ya ce mai irin like, 'Daddy, welcome to Kano,' knowing da cewa irin already ya riga da ya rasu." That's the life for you. Baya sallama, baya konkon. Like this life da muke ta wani takama muke fankama akai, and kamar da duniya yana ƙoƙarin zuwa ga ƙarshe, mutane suna mutuwan nan, it's like irin yana ƙara mutane yawan buri a ransu da wasu abubuwa. Omo, like this life no balance, but we calm down abeg. Babu komai a rayuwar nan. Like there is nothing with the money, with every connections, with everything, like every soul shall test that. Every soul must test that. Let's be coming down. Let's be coming down. Nothing did this life. Kun gane ko?
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok Allah ya mata rasuwa. Inda a halin yanzu kun ga mutanen da suka fara kokawa bisa wannan mutuwa da ta girgiza kowa, inda a jiya ma ta yi posting a account ɗinta na TikTok da Facebook da kuma Instagram. To amma a halin yanzu a jiya da daddare aka fara samun rahoton rasuwar nata, amma ba a tabbatar ba sai yau da safe. Kawo yanzu kenan a ɗazu da rana aka yi jana'izarta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zababbun labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.